Bije shukar yara, wane mutum in ji mutuwa. Jaridar L'Enquêteur ta rubuto cewa gwamnatin ƙasar Nijar ta ba kamfanin haƙo man fetur na Nijar wa'adin ƙarshen wannan watan da muke ciki ko su yarda da sabbin dokokin ƙasar Nijar da ta zo da su na wannan gwamnatin ta Majalisar Ceton Ƙasa, ko kuma a yi ta ta ƙare, kowa ya kama gaban shi, su tattara ya nasu ya nasu su bar ƙasar Nijar. To kun dai ji, kuma kun san Abdulrahman Tchiani zai aika. Ubangiji Allah ya ja zamani. Wallahi in ba sun yarda ba da wannan, kawai a tattara su a tahi da su duka. Shekara kusan 20, 10, 15 kai suna shan man fetur, har yanzu dan Nijar bai ga wanga in shi ba, suna lura suna kai shi ƙasar su. Dan ƙasar bai da wani inci, komi a wulakancen. Kaga dan ƙasar ma yana aiki kawai sai a hankali, suna wulaƙanta shi. Eh iska, wallahi a kora su kawai. Akwai yan Nijar diya da suka je suka yi wannan karatu, wannan aikin, a maido su. Eh muna cikin kashi 100 bai wuce a ce muna ɗaukar 10 ba, suna ɗaukar 90 suna kawo ƙasar, kuma abu suna bulbulawa da shi.
RFI wai suka rubuta suka ce masoyan AES, wanda yawancinsu daga Risi ne ake biyan su, suna fatan su gani sojin da ya ɗauki mulki a Madagascar shi ma ya zama kamar irin sojawan AES. Suka zage mu suka ce wai amma mu a ganin mu yanzu Madagascar, duk da cewa tana can nesa da ƙasa Afirka, ba Sahel ba ce, wai ga ire-iren masu son AES kenan, masu tunani irin na AES, wai Madagascar kamar ma ta zama wata ƙasa ce ta Sahel. Kuma mutane ne suka ce wanda Risi ce yawanci take biyan activists wanda suke tunani irin na Sahel. Tunani ne wanda kullum media kin Faransai da 'yan siyasan Faransa kullum suke barci cikin wani dogon koma, cikin wani abu wanda har yanzu sun kasa farkawa da cewa wai dan Afirka ya tashi ne yanzu yana tunani dan kanshi, yana tunani dan Afirka, yana tunani dan kasan shi. Kullum ga mediyan Faransai, kullum ga 'yan siyasan Faransa za su hito su riƙa cewa duk mutumin da ya taso yana kama ma Afirkan shi, wai Risi ce take biyan shi. Kuma yanzu zancen suke cewa mutanen AES suna fatan su ga Madagascar ita ma ta fara tunani irin na AES. Yau gaskiya ne mana, mu muna son mu gani duka Afirka yanzu ta fara tunani irin na AES. Su ma Faransa ai so suke yanzu su ga fatan da suke su ga wannan juyin mulkin da aka yi a Madagascar juyin mulki ne irin na Gabon, mutum ne ya ba su kai kenan, hankalinsu ya kwanta, sace-sacen da suke a Madagascar zai ci gaba kamar yadda suka yi shi a Gabon. Ba su fatan yanzu su gani a Madagascar an fara koran sojawansu, an fara sa musu shuruɗe daga kamfanoninsu da suke nan cike. Ba su san wani abun, so suke su ma su samu mutane irin nasu. To yanzu shine duka fatan da ake. Faransa tana so wannan juyin mulkin ya zama irin nasu ne, irin yadda suka saba. Mu ma kuma ƙasashe na Afirka masu kishin ƙasashen Afirka muna fatan wannan juyin mulkin ya zamanto juyi ne na gaske, dan Afirka ne suka yi shi. Satuttuka masu zuwa za su bayyana. Har yanzu ba abun da ya bayyana a wannan juyin mulki da aka yi a Madagascar, wani irin tunani ne ko kuma wani aiki ne wayannan sojawan za su yi. Mu dai mu yi fatan sun yi juyin mulki ne dan ƙasarsu, dan Afirka, ba kawai ruha'ida ba, an juye system, amma system shine yake nan kamar yadda suka saba. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.
Wato yabon gwani ya zama dole, dole mu jinjina ma Maraɗawa, ko in ce Maraɗi. Don haka magana muke ta kishin ƙasa, inda idan muka duba a cikin wato gidauniya ta ceton ƙasa, jihar Maraɗi ta yi fintinkau, ita ce a sahun gaba wurin ba da gudunmuwa don gina ƙasa. Wannan abin abin alfahari ne ga jikokin ɗan ƙasawa, ga jikokin Bawa Jangwarzo, ga jikokin wato Ali Zaki, ya kuma ga Ahmed, ga kuma ya ga Sarkin Gobir. Da haka muna ma Maraɗawa jinjina, su ci gaba da yi, ku ci gaba da ba da ƙoƙari. Ragamar Niger insha Allahu tana Maraɗi. Maraɗawa, ku ci gaba da yi. Allah Ubangiji ya ƙara mana son ƙasa da kishin ƙasa. Fami, Fami, mai magana naku ne da kullum, Peace Ambassador. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barka.
Kai, Allah Ubangiji ya sa mu dace. Afirka, sai mu 'yan Afirka. Gwamnatin kamar yau ta haramta duk wata zanga-zanga da za a yi a birnin Duwala. To Ubangiji Allah ya sa mu dace. Ya san in aka yi ta babu kyau.
Saboda in dan kishi kake yi, kuma in dan demokrasi ne kake yi, ka san ka hwaɗi. Waɗanda suke ɗaure maka ma gindin sun san ka hwaɗi. To ya kamata ka yi kenan ka sabka, kar ka cuta da al'ummar ƙasarka. Shekara 45 kana mulkin su ba yau ba ne ba. Wani tun abin na hawan ga in shi ya ƙare, kuma yanzu ba abin da kake so sai a tada fitina, ka tada ma 'yan ƙasar ka hankali, su 'yan waccan ƙasar da suke ziga ka kuma su sa ka lalata ƙasar ka. To Ubangiji 'yan kamar Allah Ubangiji ya kawo muku mafita, ya zaunar da ƙasashen mu lafiya alfarman Nabi rahama. Amma kar ku yi zanga-zanga, ku matse mishi wuta, shi kin dole dole sai ya sabka. Eh, kun ga yadda aka yi a Nepal, kun ga yadda aka yi a ko ina ma. Eh, kan kona garin ku, ɓata kan garin ku, an shekara da 45 ana ba ku wahala, kuma ku ɓata kyan garin ku. Ku tafi shi gidan shi, ku ce mishi ku zaɓe shi ba kawai a cikin laluma, kuma ku kashe shi don kai ya samu wata rahama. Kenan ku bari ya ida da kan.
Maryama, kamfanoni na ƙasa ga su tahi ana nan ƙasarmu. Gani ya kori shi. Kamfani da Maryama, buta wannan buta waga ta arwala sai an kawo ta daga waje. Yau Maryama muna buga butoci nan yamma.
Akwai kamfanin buga
Akwai kamfanin buga butoci da takalma.
A ya kamata su
Akwai kamfanin tabarmin leda, misali nake baki.
Tabarmin leda.
Kamfuna da dama da kaya irin ga na gida, na ayyukan gida misali. Maryama, akwai kamfuna ta yi a ƙasar nan su kuma.
Suna nan.
Har na asambala jikin motoci kuma kayan aikin noma.
A saba ma Niger.
Kayan aiki ƙasar nan Maryama, ido sai gwada mun. Za a yin su kamar a ce ga su a ƙasar mu ake haɗa motoci da kayan ayyukan noma. Ji mai ƙasa ya sa wannan ƙuduri a gaban shi.
Insha Allah.
Maryama, wutar lantarki, Maryama, da aka yi juyin mulki aka yanke ko mai ƙasa ya ce in Allah da a sha kurmi za a wanke wannan matsalar. Yau sannu a hankali Maryama, yau sai mu jima ba mu ga kufir ba, an ma manta da kufir.
Mun manta.
An bi ta nan a ga an samu cikin kunci, amma aka kasa. Allah ya kama mana. Yau gashi tabarkalla da kamfanin gida harkar wutar lantarki da ana ta yi. Ana samun wadatar wutar lantarki a ƙasar nan. Misali, to tun ga Maryama, abubuwa ne waɗanda ɗan ƙasa ya kamata su san cewa ba kwance ake ba, ba kwana ake ba, mai ƙasa aiki yake. Ga maganar ragowar kuɗin abinci.
Ƙwarai kuwa.
Tun da ba a yi sai da abinci.
Ƙwarai kuwa.
Da aka ɗauki mataki aka ce ba a sake bari abinci ya ta waje. Saboda su maƙiya so suke a ce an rasa abinci cikin ƙasa. In ma ta kai ta kawo, in ma ta kai ta kawo, a yi amfani da waɗansu na a sayi abinci a kai a ɓoye, a ce babu abinci cikin ƙasa. To sai muka gane, muka ce to an sa doka ba a sake da an noma abinci a gidanmu a bar mana abincin mu, kayanmu ne. Kuma abin nan ya yi tasiri, Maryama.
Wannan gaskiya.
Sai gashi a bana ba a yi ba période de soudure.
Babu shi.
Ba a yi ba période de soudure.
Allah ya
Irin wannan matsi da ake. Irin wannan matsi da ake. Bara waccan war haka buhun masara jika 45 ki. Buhun masara jika 45 ki.
Haka.
Amma gashi bana sai ga buhu jika 13.
Allahu akbar.
Jika 13.
Allah.
Abinci ya sabka. Abinci ya sabka, ya yi arha. Kuma in Allah yadda bana ma an ɗauki wannan matakin. An ce abinci bai hita waje, a bar mana kayan mu. Kuma mutane an zabarar da su ga ayyukan noma, Maryama.
Haka.
Noma, les grandes irrigations wannan.
Haka.
Kin ga ai da an yi noman damuna sai kowa ya koma a ci abin da aka nome a zana a ta ci. To an samu ɗan Nijar a kan shi bayan aikin noma a ci gaba da ayyukan noman rani. Yau mutane sun zaburo, Maryama, cikin ayyuka na noma da 'yan bariki. Akwai wanda da bai noman shinkafa. Amma yanzu ya shi yaudara na noman shinkafa a ma'aikatar dole ya kake noman shinkafa ne? Ai ekoki na saye. Ni ma yi nake kai, ni ma bari in jaraba. Yanzu abu ya zama ma gasa, Maryama. Kowa noma yake. Kowa noma yake kuma za a samu abinci. Ba yunwa ba kishirwa, Maryama, kun ba.
Akwai irin wannan masu rubuce-rubucen nan. Muke son mu ɗan kai saƙo wajen 'yan uwa dangi. Saboda mi wasu sun gane, wasu ba su da ganewa ba. Cikin wannan doka wadda ake ce ma Charte de la Refondation, kundi wanda ake zamani yanzu, wanda shugaban ƙasa sama hannu 26 ga watan Mars. Akwai shahin shi na 50. Cikin magana nake miki wanga da ake cewa demokrasi ko wane ne, hankalin mutane ya tashi. Muna so mutane su kwantar da hankalinsu. Cikin wannan shahi na 50 nan ne aka yi magana cewa ko wanda ya yi almundana da dukiyar ƙasa, ko wanda aka kama da laihin ta'addanci, ko wanda ya goyon baya, Hajiya Maryam, a lokacin da siyasa za ta dawowa bai zaɓe ba a zaɓe shi. Kenan wannan masu rubuce da suke tada mutane hankali, mutane su kwantar da hankalinsu. Rashin sani ne yasa kaza ta kwan saman da mai hasahi. Shugaban ƙasa General Darme Abdurrahman Tchiani akwai nauyin da Allah ya bashi da al'umma suka bashi, wanda in ki diba kuduri na 60 na wannan doka da aka ce ma Charte de la Refondation, wajen nauyi kusan 14 Allah ya aza mishi, 'yan Nijar suka aza mishi, wanda ya kamata mutane su bar adawa, saboda wasu suna na har yanzu raƙumi dibin yake annabi ke jaye da shi, shi yasa yake lahiya.
Gaskiya ne kam.
Nauyin nan 14, na farko dokan nan ya ce shi ne shugaban CNSP, president du CNSP, président de la République, shugaban jamhuriya, chef de l'État, shugaban ƙasa, président du Conseil supérieur de la magistrature, shugaban sojoji. Abin da sa nake dan shugaban malaman shari'a. Abin da sa nake dan zana miki wanga, mun samu wasu abokan mu yan farar hula wanda suke matura mulkin mallaka aiki, wanda kwanaki da ya ɗauki ƙuduri cewa To da 'yan jarida wasu da ya ɗauki ƙuduri na cewa ladabtar da malaman shari'a.
'Yan jarida kuma.
Ki diba ta gani, in ba rishin gaskiyar mu ba, da aka yi rage-ragen komi da komi a Nijar, in ki zo wurin da wurin aurorin biki, abin da ake ca saura shari'a. Ya sai shugaban ƙasa maido hankali wajen shari'a, ya ce ya ɗauki sanda 14 ga watan Agusta, duk malamin shari'ar da ya yi kuskure shi zai ladabtar da shi. Sai muka samu wasu 'yan jarida da suke ma tura mulkin mallaka aiki suka ce wai ana katsa Landan ga shari'a, alhali doka ta ce shine shugaban malaman shari'a, shine shugaban sojoji, shine mai naɗa babban makami ko soji ko farar hula, shine mai iya yahuwa wajen ɓangaren wasu 'yan kasu, shine zai kula ga duka ma'aikatan ne. Hajiya, ya kamata mutane su gane cewa jagoranci ba abin wasa ba ne.
Muna godiya.